Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a darasi na uku ƙarƙashin jerin darussan da muke yi akan ƙa'idojin rubutu. Har yanzu muna ƙarƙashin ƙa'idojin raba rubutu. Mun yi gabatarwa, sannan a darasinmu na biyu mun yi magana akan aikatau mai gaba ɗaya. A wannan darasi kuma za mu yi magana ne akan abin da ake kira gutsirarren aikatau ko ɗaurarren aikatau. Wato gutsirarren aikatau, gutsirarren aikatau. Wasu kuma suna kiransa ɗaurarren aikatau. To menene gutsirarren aikatau ko ɗaurarren aikatau? Su ne irin aikatau ɗin da ake faɗan wani ɓangare nasu ba a faɗi sauran ɓangaren ba. Ana kira a Ingilishi truncation kenan, truncated verbs. So don haka yayin da aka samu gutsirarrun aikatau, ana rubuta su ne, dokar rubutu ta ce a rubuta su su kaɗai ba tare da an haɗa su da wani abu ba, saboda su ma aikatau ne kamar yadda muke da aikatau mai gaba ɗaya. Don haka misalan irin waɗannan gutsararrun aikatau sun haɗa da ɗau. Ɗau ɗin nan ai daga kalmar ɗauka ce, asalin kalmar ita ce ɗauka ko ɗauki, ya ɗauki. Ɗauka tana iya zuwa a matsayin aji na daban, amma ɗauki ko wani abu mai kama da haka. Buƙata dai kawai a gane ta fito ne daga irin wannan aji na aikatau, ta fito ne daga wannan kalma ɗin, an ciro ta ne daga kalman sai aka gutsire ta ko kuma aka ɗaure ta sai ta zama gutsirarriyar aikatau. Misali idan aka ce yaro ya ɗauki itace, me yaro ya yi? Ɗauka ya yi. Me ya ɗauka? Itace. Don haka ɗauki ɗin nan an ga ita ce asalin aikatau ɗin. Amma idan aka ce yaro ya ɗau itace, kun ga an gutsira aikatau ɗin, ko a ce an yi amfani da ɗaurarren aikatau. To wannan ɗaurarren aikatau ko gutsirarren aikatau na ɗau shi ma ba a haɗa shi da kowace kalma. Kamar yadda na faɗa, ɗauka tana iya fitowa a matsayin suna, don haka muna iya saka ɗauki saboda a fi ganewa. Bayan ɗau akwai kalmomi irin su bar, akwai kalmomi irin su yar. Bar daga bari, yar daga yasarwa ko yadawa idan aka yi amfani da karin harshe. So duka waɗannan misalai na kalmomi ba a amfani da su a cikin rubutu ta hanyar haɗa su da kowace kalma. A maimakon haka ana rubuta su ne su kaɗai. Yanzu za mu ga misalansu a cikin jimla. Talatu ta ɗau alƙawari. Me Talatu ta yi? Ai ɗaukan alƙawari ta yi. Don haka Talatu ta ɗau alƙawari. Wannan ɗau ɗin ba za a haɗa shi da ta ba, kuma ba za a haɗa shi da alƙawari ba. Don haka kenan kuskure ne a ce Talatu ta ɗau alƙawari. Wannan kuskure ne, ba a haɗa su da kowace kalma. Idan aka ɗauki bar a cikin jimla, Musa ya bar shaye-shaye. Musa ya bar shaye-shaye daga bari kenan, ya daina shaye-shaye. Da haka bar ɗin nan a matsayin aikin da Musa yi. Mi Musa ya yi? Ai ya bar shaye-shaye. Ba za a haɗa shi da ya ba. Don haka kuskure ne a ce ya bar, wannan kuskure ne. Idan aka ɗauki yar, yaro ya yar da anini. Yaro ya yar da anini. Yar ɗin nan ba za a haɗa kalmar da ya ba, sannan ba za a haɗa da da ba. Na haka kuskure ne a ce yaro ya yar, a haɗe kuskure ne. Sannan kuskure ne a ce yaro ya yarda, a haɗe yarda kuskure ne. Yaro ya yarda anini. Don haka duka waɗannan kurakurai ne. Dole Idan aka samu gutsirarren aikatau, sai an rubuta shi shi kaɗansa ba tare da an haɗa shi da wata kalma a farko ko ƙarshe ba. Bari mu ga ƙarin misalai na gutsirarren aikatau. A nan muna da guda uku. Akwai kau, wanda ya shafi kawarwa, duk da ana iya ɗaukansa a matsayin karin harshe. Ya kauda ice daga kan hanya. Musa ya kauda ice daga kan hanya. Don haka kau ɗin nan ba za a haɗa shi da wata kalma kafinsa ko kuma bayansa ba. Dole ne a rubuta shi shi kaɗai ba. Ba za a ce ya kau, ba za a faɗi haka ba. Kuma ba za a ce ya kauda, ba za a faɗi haka ba. Dole daɗin nan daban, sai an samu tazara a nan. Idan aka rubuta shi ba tare da tazaran nan ba, ya zama kuskure ne. A taƙaice kenan, a nan za mu fahimci cewa ƙa'idan rubutu na rabawa, ɗaya daga cikin ƙa'idojin rubutu raba rubutu shine duk inda aka ga ɗaurarren aikatau ko gutsararren aikatau, to ana rubuta shi ne shi kaɗai ba tare da an rubuta masa wata kalma a jikinsa ta baya ba ko ta gaba. Ta yadda za a gane gutsararren aikatau kuma mai sauƙi ne. Idan aka duba jimlar nan aka ga aiki take a cikin jimla, sannan aka ga ai an gutsire ta saboda tana da wani abin da a English ake cewa form, tana da kenan cikakken form, tana da cikakken zubi, yanda zubin kalman yake, kalmar aikatau ɗin take, tana da cikakken zubi, amma ana an gutsire ta, to kenan za a kira ta a matsayin gutsirarriyar aikatau. Kuma gutsirarriyar aikatau, kamar yadda na maimaita, ba a rubuta ta da kowace kalma. Dole ne a raba ta da kalmar da ke gabanta da kalmar da ke bayanta a matsayin ɗaya daga cikin ƙa'idojin rubutu na rabawa. A wannan darasinmu na uku kenan, mun ɗora akan abin da muka yi a baya na ƙa'idar raba rubutu wanda ya shafi aikatau mai gaba ɗaya. A nan kuma mun yi ne akan aikatau mai gaba biyu. Idan muka haɗa muka yi bitar su kenan, da zaran an samu aikatau mai gaba ɗaya, misali yi da ci, ana raba su. Sannan da zaran an samu gutsirarren aikatau, su ma raba su ake yi. Don haka a nan muna da, za mu ɗauki misalai biyu, yi da ci. A nan za mu ɗauki misalan kau da bar. Don haka yi ba a cewa ya yi a haɗe, sai dai a ce ya yi a rabe. Idan muka ɗauki bar, ba a cewa ya bar a haɗe, sai dai a ce ya bar a rabe. Don haka waɗannan daidai ne, waɗannan kuma ba daidai ba ne. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke yi a game da ƙa'idojin rubutu. Insha Allahu a darasi na huɗu za mu ɗora da wani ƙa'idar rubutun kuma na wanda ya shafi raba rubutu.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Ana digiri kan ita Hausa, FUGUS da UDUS, kuji zance na. ABU ga BUK, KASU da BASU duk suna. Akwai UNIMAID ga UMYUK can har da SULUK a hasashe na. Ana yi har can FUK, ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Kaga ana Hausa a FULAB har da FUDMA can suma. Ga FUG, GSU su ma sun ce ba dama. NSUK, YSU, YMSU a Kano ma, a fannin nazari da karatu mun rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Hakika bayan ita Hausa ba mu da harshe mai wannan yawan masana da na ɗalibai, babu kamar ta a ƙasar nan. Yawan littattafai kundaye ba ta da tamka kuma sannan ko a yawa na fagen nazari ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Abin da ya saura guda ɗaya ne za ni faɗo shi, ku saurara.
Hausa ta zam harshe na ƙasa, lalle da kuwa mun mora, ƙasar mu kuda ta bunƙasa, da kuwa mun kere saura, sai ku ga mun yo fintinkau mun rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina.
Ka leƙa ƙasashen duniya manya dukka ka dudduba, in dai har kaga ta ci gaba ba ta riƙe harshen wani ba. Harshen ilimi da na mulki ba zai zama harshen yare ba, sai dai harshe na ƙasarta da shi aka aiki ko a ina.
Harshen Hausa ya yi fice.